Haidar, har yanzu mun kasa samun amsar tambayar mu. Wai ta ya aka yi muka kasance a gado ɗaya? Kuma ta ya aka yi Habib ya san muna ɗaki ɗaya har ya zo ya ritsa mu a gado ɗaya ba tare da lokacin tashinsa daga gurin aiki ya yi ba?
Na yi wa kaina wannan tambayar ya fi so 100. Tuma amma abin da ya sa da ɗan dakata, ina so mu fita daga cikin wannan tashin hankalin da muke ciki tukunna. In ya so daga baya sai mu koma kan wannan damuwar, dole sai mu nemo wannan amsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hanifa, wannan waye?
Ƙanin Habib ne.
Me ya alaƙa ki da wannan?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙwarin kus kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
Hanifa, me tsakaninki da wannan?
Mama, ba wani abu da yake tsakanina da shi.
Ba gaskiya ba ne. Wannan Haidar saurayinki ne tun kina makaranta.
Mama, a da ne na san shi, amma yanzu wallahi ba komai tsakaninmu.
Ba gaskiya ba ne. Haidar saurayinki ne kuma kina son shi, kuma yana son ki.
Mama, wa ya gaya miki?
Kin ɗauka wannan abin zai ɓoyi ne cikin sauƙi? Yanzu abin da nake so in tambaye ki, me kuka yi wa Habib ko me ya gani ya shiga cikin wannan matsala?
Ya na ga kin tsaya kuma?
Mustapha nake jira, yanzu zai ƙaraso, in ya ƙaraso za mu shigo tare da shi.
Oh, to shi ke. Ah, Khalil, ina za a kuma?
Abba, gida zan koma.
Wanne gida?
Gida Kaduna.
Kaduna? Daga zuwan naka ko sati ɗaya baka yi baka ce za ka Kaduna?
Ai wani abu ne zai mai da ni wallahi muhimmi, amma dai da na koma insha Allah nan da 2 weeks ma zan dawo. Yanzu haka gida zan je in shirya sai in wuce.
To shi kenan, in ka je ka gaida maman naka.
To za su je insha Allah.
Eh, a ina mara lafiyan yake?
A nan sama ne, suna ciki.
To.
Jamila dai kin ga mun riga da mun zo a makare. Abin da muke so mu sanar da Hanifa da Haidar, Habib ya riga da ya gano abun da kanshi.
Bai kamata dai mu yanke hukunci a yanzu ba, saboda me yiwuwa maybe abin da muke tunani ba shi ne ya faru ba.
Amma fa kina gani a gabanki aka yi wa baban Hanifa waya ya tabbatar da cewa bugun zuciya ya kama Habib. A tunaninki me zai tabbatar da wannan abun? A tunaninki me zai haifar da wannan abun idan ba wannan ba?
To, a yanzu dai ba za mu iya tabbatar da me ya faru ba, sai dai in ya samu lafiya sannan za mu san me ya same shi.
To wai ni Jamila yanzu a wani matsaya muke tunda ba za mu samu daman aiwatar da abun da muka zo yi ba?
Mu jira dai abubuwa su lafa, saboda a yanzu na san Haidar da Hanifa suna cikin razani sosai. Idan abubuwa suka lafa sai mu je mu same su, amma a yanzu bai kamata mu je gurin su ba gaskiya.
Ya kamata mu samu guri mu zauna mu ma aiko.
Gaskiya ya kamata ma mu ƙara cin abinci saboda wallahi yunwa nake ji sosai.
Wallahi ni kin ga saboda ma wannan tashin hankalin ni na manta ma ba mu ci abincin ba. Mu dan je nan mu duba, maybe ba za mu rasa restaurant kusa ba.
Gaskiya ya kamata. Mu je mu duba ko?
Hanifa, lafiya?
Haidar, mun yi kuskure da muka ɓoye wa duniya cewa mu masoya ne tun a baya. Yanzu gashi kowa zargin mu yake yi. Hatta Umma ita ma zargin mu take saboda Khalil ya gaya mata komai.
Umma tana zargin mu? Wani irin zargi Umma take mana kuma?
Tana zargin mu muka yi wa Habib abin da zuciyar shi ta buga. Saboda Khalil ya gaya mata komai tun farkon soyayyar mu tun muna makaranta.
To kuma shikenan kawai idan muna soyayya shikenan sai mu yi mai abin da zai mu cutar da shi, a fara zargin cewa mu muka yi masa wani abu.
Haidar, ni da kai kaɗai muka san haka, amma sauran mutane ba za su taɓa yarda da mu ba.
Insha Allah babu wani abu da zai faru. Kuma insha Allah ba za mu taɓa cutar da yaya Habib.
Ni a tunanina akwai abin da Hanifa take ɓoyewa game da wannan ƙanin mijin nata Haidar. Saboda Khalil ya tabbatar min da cewa saurayinta ne lokacin da suna makaranta. Kuma na kira ta na tambaye ta, ba ta yi min musu ba.
A to don kawai ƙanin mijinta ya zama saurayinta a makaranta shine wani abu ya faru a tsakaninsu? In kika yi tunani fa, Hanifa tana da hankali, da hankalinta fa.
To ni abin da nake duba a nan shine idan har sun san ba su aikata komai ba, me isa ba ta son kowa isan alaƙar da ke tsakaninsu da wannan ƙanin mijin nata? Abin da ya sa ka ga na matsa a haka, wannan fa shine dalilin da ya sa ta hana ƙawarta fa zuwa gidan. Haka zalika kuma lokacin da Khalil ya zo, wannan dalilin ne ya hana ta bari Khalil ya je gidanta. Gaskiya da akwai wani abu.
Dama Hanifa ita ta hana ƙawarta zuwa gidanta?
Wannan shine dalili. Ai lokacin da abin ya faru, ni kaina ban yi tunanin komai ba sai da wannan abin ya zo sannan ita Hanifa ta zo gida. Sannan nake samun fa labarin komai.
To yanzu me za mu ɗauka kenan bayan faruwar wannan abu?
To yanzu dai ni dai da akwai abin da nake tsoron faruwarsa, wanda ba na son ya faru ɗin.
Amma kamar me kenan?
Ƙanin miji, ƙanin miji kenan, ƙanin miji, ƙanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya.
Barka da likita.
Yawwa.
Likita, ko za mu iya sanin wani hali Habibu ke ciki?
Kai ɗan uwan shi ne?
A'a, ni amininsa ne. Kuma yanzu nake samun labarin akan an ce ba shi da lafiya kuma an kawo shi yana emergency.
Tabbas yana emergency. Kuma muna ta faman yadda za a yi ne bakin ƙoƙarinmu insha Allahu mu ga mun ceto rayuwar shi.
Wannan ciwon Habib ɗin ya ɗaure min kai likita. Domin ba mu wuce awa 2 da waya da shi bai ce min yana ofis. Lafiyarsa ƙalau muke waya. Kawai kuma sai aka sanar da ni cewa wai an kawo shi emergency.
Wannan ba abun mamaki ba ne domin zuciyarsa ne ta samu buguwa. Irin wannan ciwon yana aukuwa ne lokaci ɗaya. Kuma idan in ma ba a yi hankali ba ma mutum yana iya rasa ransa.
To, amma likita, haka kurun mutum ke samun irin wannan heart attack ɗin ko akwai wani dalili?
Wani dama yana da shi, wani kuma a lokacin zai samu. Amma dukkaninsu gaba ɗaya guda biyu suna ta'allaki ne da damuwa a cikin rai.
Amma likita, ciwon Habib ɗin yana ɗaure min kai. Kwanan nan Habib ya yi aure. Maimakon a ce yana cikin farin ciki da walwala, sai kuma kwatsam a ce bugun zuciya ko zuciya Habibu ne take ƙoƙarin bugawa.
To yanzu fatan mu dai shine Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Mu yi ƙoƙari kawai mu san yadda za mu yi a ceto ran shi.
Amin ya rabbal alamin. Amma abin yana ɗaure min kai matuƙar gaske.
Zuciya take kuka, ido na zuba yake.
A'a, Mustapha, Jamila, ya daga ku a nan, me kuke a nan, yaushe kuka zo?
Ɗazun nan muka zo.
To me kuka zo yi?
Mun zo wajen ya Habib ne. Shi ne aka ce mana baya nan, yana asibiti. Shi ne baban Hanifa ya ɗauko mai kawo mu.
Damun tare da baban Hanifa kuka zo asibitin nan?
Ƙwarai da gaske.
Amma Mustapha, me kuka zo yi wajen yaya Habib? Ba tare da ni na sani ba, ku sanar da ni ba.
Mun zo mu taimake ku ne da kai da Hanifa.
Mu mun ce muna buƙatar taimakon ku ne, Mustapha? Akan wani dalili?
Haidar, ko kun ki ko kun so, mu aminanku ne, dole mu faɗa muku gaskiya. Mun fahimci cewa kai da Hanifa kuna cikin damuwa, shi yasa muka zo nan dai mu taimake ku. Kuma me ya haifar da wannan matsalan? Kun ki faɗa wa Habib gaskiyan abin da yake faruwa.
Dama mun gaya muku idan tura ta kai bango dole za a iso wannan stage ɗin. Gashi kun riga kun makara, duk abin da kuke son ku sanar da shi a yanzu ba shi da wani amfani.
Shi ne dama abin da nake ta tsoro. Yanzu dai dukkanin abin da kuke so ku ma sanar da shi, to kun makara. Saboda me? Yanzu yaya Habibu yana cikin emergency, baya ji, baya gani, baya iya magana ma.
Shikenan. To, Jamila, ina ga sai dai
A Mustapha, bai kamata a ce mun tafi mun bar su saboda suna buƙatar taimakon mu a yanzu. Amma ni zan tafi, but ya kamata a ce ka tsaya da su saboda suna buƙatar taimakon mu a yanzu sosai.
Haka ne Mustapha. Ba wani lokaci da muke buƙatar taimako irin wannan lokaci. Saboda haka ina roƙonka ka daure ka zauna tare da ni saboda ka taimake mu da wasu abubuwa.
To shikenan, ni zan je gurin Hanifa saboda ba ma ta san mun zo ba. So zan je in same ta, idan kun dawo sai kuma magana, sai in sauko sai in wuce.
Ba damuwa. Ki je suna tana na emergency, za ki same ta. Mu je, Mustapha.
Ki ji tsoron Allah, Hanifa. Wannan bawan auren ya aure ki da zuciya ɗaya. Yana kyautata miki iya yadda i dace. Ba shi da niyyar zaluntar ki daidai miskala zarratin. Ya cancanta da irin wa'annan sakai da yake ƙoƙarin yi masa.
Kin gani ko? Abin da duk duniya take miki zargi kenan. Duk duniya zargin ku kuke yi da ke da Haidar. Kuma wallahi idan kuka bari wannan bawan Allah ya mutu, billahi lazi kun shiga uku. Kuma babu abin da zai hana a ce ba ku ne kuka kashe shi ba.
Wallahi yau na shigo. Mama, ya mai jiki?
Da sauƙi. Yaushe kika shigo garin?
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Mustapha, da kai da Jamila kun fi mu gaskiya. Dukkanin abin da kuka faɗa mana haka ne. Kaga da a ce mun biye ta taku, da duniya ba ta san wannan halin da muke ciki ba.
To ai Haidar, duk wayannan abubuwan na hango yasa na gaya maka lalle lalle gwara ku bayyana wa duniya gaskiya a san haƙiƙanin abin da yake faruwa tsakaninku.
Haka ne, gaskiya ne Mustapha. Mun yi kawaici, mun ɓoye komai. Mun ɓoye dukkanin wata alaƙa da take tsakaninmu da ita ba tare da Habib ya sani ba.
Haidar kenan, ai soyayya ba ƙarya ba ne ko ba za ku iya ɓoyewa ba. Kuma ai ba mu kaɗai muka sani ba. Baka tunanin wasu za su iya amfani da wannan domin su haddasa zargi a tsakaninka da yayanka?
Haka ne, yanzu haka ma fa akwai wani abu da ban gaya maka ba wanda kai baka san da shi ba.
Me kenan, Haidar?
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari tina na ora ba. Ejofo, kai na ba ba ne kwa moto mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o. Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sannu. Sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da
Yawa Mustapha, bari in ɗauko maka gani. Kaga plus ɗin nan shine bayan na kai yaya Habib office, na dawo mun zo na zaman breakfast tare da Hanifa, kawai muka sha abin da nake zargin ya ba mu wannan matsala tare da ni da ita. Hanifa, na fara jin bacci ba.
Ni kaina jikina duk ya mutu wallahi, baccin nake ji.
Bari shiga cikin kwanta. To ina gaya maka, muna cikin shan shayin ne ni da ita a lokacin kawai sai na ji kaina ya fara juyawa. Ita ma Daga alamun bacci a tattare da ita, ita ce min ai tana jin bacci. To na tashi na tafi ɗaki na batta. Bayan na shiga ɗaki, to a lokacin ne da kaina ya fara juyawa, ita ma ta dafe kanta ta ce bacci take ji. Tun daga sannan ban san inda kaina yake ba. Sai kawai farkawa ne na ga Hanifa a kusa da ni a kwance akan gado ɗaya. To a lokacin ne na san cewa ita ma ba lallai ba ne ta san cewa ita ta kakanta wajen. Bayan ta farka ne ta tsorata, ta fara tambaya ta ya aka yi ta ganta a ɗakina kuma akan gadona kuma ta gan mu a gado ɗaya da ita. To a nan ta fahimci ita ma ba a ta san yadda aka yi mata ganta a cikin ɗakin kuma akan gadon mu ba.
A'a. To in dai haka ne, ita kanta Hanifan bata ma sanya aka yi ta kasance a wurin ba kenan. Bana tunanin ita da kanta za ta taka ta kai kanta ɗakin ka ta je ta kwanta.
Ba ta cikin hayyacinta, Mustapha. Shi yasa nake tunanin ita ta shigo ɗakin ba tare da ta sani ba.
Kai, Haidar, bana tunanin haka. Gaskiya ni akwai abin da nake zargi.
Menene, Mustapha, kake zargi?
Ka ce tun da kuka kurɓi shayi kuka fita hayyacinku.
Bana tunanin haka. Domin a lokacin da na fita na kai Yaya Habib office, Hanifa ita kaɗai ce a cikin gidan nan. Bana tunanin akwai wanda zai ishuwa gidan nan.
Amma shin ka tambayi Hanifa cewa ko akwai wanda ya shigo bayan fitarka?
Ban tambaye ta ba. Saboda bana tunanin cewa daga ni har ita akwai wanda ya shigo bayan fitar ta.
Kana ji? Ka kira Hanifa a waya ka tambaye ta bayan fitanka za ka kai ya Habib office akwai wanda ya shigo gidan ne wanda bata gaya ma ba.
Ok, ba damuwa. Bari na kira ta.
Jamila, don Allah ki daina wannan kukan. Wallahi na san zaki wannan kukan, shi yasa na taho nan domin na riƙe ki, ki daina wannan kukan. Kuma insha Allah na san Allah zai ba mu mafita akan wannan abin da yake faruwa. Ki daina wannan kukan yadda za mu samu mafita akan wannan abin da yake faruwa.
Bakin alƙalami ya riga da ya bushe, Jamila. Babu wata mafita da za mu samu. A halin yanzu ni ce mafi muni da ƙazanta a idon Habib.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Ki haƙuri. Ana kiran wayanki, ki duba. Wa ke kiran ki?
Haidar ne.
Ki ɗaga, suna tare da Mustapha, maybe wani abin za su faɗa miki. Ki ɗaga ki ji.
Hello?
Hanifa, dama tambaye ki zan yi.
Haidar, ina jin ka.
Ɗazu lokacin da muka bata da ni da Yaya Habib na tafi kai shi ofis ɗin nan, akwai wanda ya shigo gidan ne?
A'a, kamar fa ba wanda ya zo.
A'a Hanifa, ki dai tuna. Dole za ta iya yiwuwa akwai wanda ya shigo gidan nan. Ko da kin sani kuma ko da baki sani ba.
A'a, Mama Juma ce kaɗai ta shigo. Kuma ka san ita dama ai ta saba shigowa duk sanda ta ga dama.
Ha, Mama Juma maƙwabciyar mu wai?
Eh, ita.
To banda ita, kin tabbatar babu wanda ya shigo gidan kwata-kwata?
Ba wanda ya shigo. Amma me yasa ka tambaye ni, Haidar, wani abu ya faru ne?
Okay. To shikenan, ki bari zan kira ki. Ko kuma idan na dawo asibiti ma yi magana kawai.
Yawwa Haidar, me ta ce ma?
Wai cewa ta yi wannan maƙwabciyar tamu ita kaɗai ce ta shigo gidan nan.
Wace kenan?
Mama Juma.
Mama Juma?
Eh, ita.
Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ya kamata mu yi ƙoƙarin binciko abin da muke zargi.
A'a Mustapha, Mama Juma ba tsohuwa ce. Kuma ni a tunanina ba ta da wani experience da za ta gwada yi mana irin wannan abu. Ba ta da wannan tunanin. Kuma misali idan ma ta yi mana wannan abin, kana tunanin ita me ya ribarta in ta yi mana wannan abu?
Duk wanda ya muku wannan abin ya yi ƙoƙari ne ya haɗa ku da kai da Hanifa a guri guda. Sa'annan kuma yana da nasaba da dawo da Yaya Habib daga ofis lokacin tashin sa bai ba, saboda a zo a ganku a cikin wannan halin da kuke ciki.
Ha. Amma Mustapha, kana tunanin ba Hanifa ba ce ta taso da kanta ta zo ta same ni a ɗaki ta kwanta akan gado a kusa da ni?
Haidar, wannan shine shayin da kuka sha?
Ƙwarai, shine shayin da muka sha.
Akwai saura?
Eh, akwai saura a ciki.
To, hakikanin gaskiya yana da kyau mu ɗauki wannan sauran shayin mu kai ma masu gwaji domin su nazarci shayin, su bincika, su duba, su ga ainihin ma tukunna me aka zuba a ciki. Tunda muna zargi, ya kamata mu yi ƙoƙarin gano ainihin abin da yake faruwa. In ba nan ba ne kuma sai mu kama wani hanya. Amma dai a yanzu a bayyane babu da wani hujjan za mu yi ƙoƙarin bincike a kai da ya wuce wannan shayin. Saboda lokacin da kuka sha ne kuka tsinci kanku a cikin halin da kuka tsinta.
Amma Mustapha, baka ganin mu ɗauki wannan abin mu je ɓata lokacin mu kawai zami?
Haidar kenan, ba ɓata lokaci ba ne, abin da ya dace ne. Dole ne mu je mu yi binciken nan, ya zama dole domin mu gano asalin gaskiyan hakikanin abin da yake faruwa.
Amma Mustapha, me yasa ba za mu sanar da jami'an tsaro ba?
Ba abin da ya kamata mu sanar da jami'an tsaro a yanzu ba ne. Wannan abun mu kaɗai muka sani. To ya kamata mu fara iya namu binciken kafin mu sanar da hukuma abin da yake faruwa.
To shikenan Mustapha, ba damuwa, akwai wani wanda na sani yana tare da jami'an tsaro. Likita ne kuma ya ƙware a wannan fannin. Ko shi za mu je mu samu.
Gaskiya mu je mu same shi.
Okay?
Kin san wani abu, Jamila? Akwai waɗanda suke bibiyar rayuwata ni da Haidar. Su suka haddasa duk waɗannan abubuwan da ya faru.
To, Hanifa, gaskiya ba zan yi musu ba. Saboda kowane ɗan adam da ke gani yana da maƙiyi. Amma kin san me yasa maƙiyin ku suka yi nasara a kan ku?
Ban sani ba.
Saboda kun dage ke da Haidar sai kun ɓoye wa mutane cewa kun taɓa soyayya a baya ke da Haidar. Su kuma maƙiyanku suka yi amfani da wannan daman suka kunno muku wutan da ba za ku iya kashe ta ba.
Amma Jamila, ke a ganin ki duk cikin waɗanda muke adawa da su, wa zai iya kunno min wannan wutar?
Hanifa, zai iya zama kowa saboda mutum bai san inda maƙiyan shi zai ɓullo ba.
Mutum ɗaya nake zargi domin ita ce kaɗai za ta iya kunna min wannan wutar.
Wace ce?
Hamra.
Hamra? Eh to, Hamra fitinanniya ce, amma kina tunanin tana da wannan ƙarfin halin da za ta iya aikata wannan abun kuwa?
Hamra za ta iya aikata abin da ifi haka. Domin Hamra ta taso ta zo har gidana ta haɗa ido da ni gani ga ita. Kin san tana ta ƙoƙarin sai ta haɗa alaƙa da Haidar. Shi ne ta taso ta zo gidan. Kuma ni da na san za mu haɗu ma, wallahi ba zan taɓa bari ta ganni ba.
Tabbas ita ce, domin ganin ki da ta yi shi yasa ta ɓulla miki wannan fitina. Amma to, Habib ya san ta ne?
Ya san ta. Ta taɓa zuwa wajensa a ƙoƙarin duk sai ta ƙulla alaƙa da Haidar. Bayan ta zo ta ganni, sai ta canza ƙudurinta, sai ta haɗo min wannan makircin duk saboda ta ga ta tarwatsa min rayuwa ni da Haidar.
Gaskiya in haka ne akwai babban matsala, saboda ba mu san abin da Hamra za ta zo ta aikata nan gaba ba.
To me za ta aikata kuma Jamila wanda ifi wannan in dai ba so take ta hallaka mu ba? Ba na tunanin akwai wani abu da za ta aikata a yanzu wanda ifi wannan.
Hanifa, Allah ya sa wannan abin da yarinyar nan ta bullo ya zama na ƙarshe, saboda wannan abin da ta yi ba alkhairi ba ne.
Ni zan faɗa miki haka domin na sha wahala.
Kai.
Haidar, yau doctor.
Ga sakamakon gwajin da ne muku. Amma fa sai dai kun san na karya doka. Saboda shi wannan gwajin fa ba a yin sa sai da izinin jami'an tsaro.
Na sani, za ka yi min abin da ma ya fi haka. Me sakamakon ya ba da?
Amma fa sai dai ka sani a cikin shayin an sa wani abu wanda yake sa maye kuma yake gusar da hankali. Amma fa sai dai baya kisa.
Shikenan. Na gode Bilal, ba damuwa. Na ɗan tura maka abin da za ka ɗan sa kati ba yawa.
Eh ƙwarai, na gani, na gode. Dama ku kaɗai nake jira ku ka tsayar da ni saboda ni zan tafi gurin aiki ne. Amma ba komai.
Ba damuwa.
Shikenan.
To mun gode.
To madalla.
Ka gani ko Haidar, zance na ya zama gaskiya.
To kaga in haka ne, Hanifa ta tabbatar min da cewa babu wanda ya shigo gidan nan in ba Mama Juma ba. Kaga in dai haka ne, babu wanda ya zuba mana ƙwaya a cikin shayin nan in ba ita ba.
Tabbas ita ne Haidar. Kana da gaskiya.
Duk da haka mu je Mustapha, ina son ganin Mama Juma.
To wai me za ka yi mata?
Assalamu alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji.